Kurɓa.
Amaryar shekara.
Kar ku sha maɗaci a so ba za ya zo da kyau ba.
Amaryar shekara.
Ciwo bai zama mutuwa ba, ka daina raba gumba.
Amaryar shekara.
Baka matarar shi kullum tana fargaba.
Amaryar shekara.
Ka daina karya mata gwiwa tun da kai ta zaɓa.
Amaryar shekara.
Hakan bai yi kyau ba, ka daure ka duba, hawayen ta tarba. Kullum tana kuka ba ta fice bakin ciki ba. Amaryar shekara.
Anisa.
Hamza.
Buɗe kunnuwanki, zance na kiyo riƙewa.
Har ga Allah kina bani mamaki, Anisa. Ya za a ki wofantar da kanki akan abin da ba za ki taɓa samu ba?
Menene tabbacin ka, Hamza?
Saboda Umar Faruk ba shi da ra'ayin ƙara mata, kuma Amira ba za ta taɓa barinsa ya auri mata biyu ba.
Wace ce Amira? Shiri na yafi ƙarfinta, kuma na tabbatar sai na baka mamaki.
Kina bani mamaki, Amira. Ba na taɓa raina kaina sai na zo gare ki. Kamar ni a ce ina bibiyar ki akan ki bani zuciyarki kina wulaƙanta ni?
Kuma ba za ka taɓa samu ba.
Na sani. So kamar mace ne ɗauke da ciki. Ba a taɓa sanin abin da za ta haifa har sai ya zo duniya.
In jiwa, so tamkar buɗaɗɗiyar wasiƙa ce. Matuƙar baka samu dace a farko ba, tabbas ba za ka taɓa dacewa ba. Saboda gamo ne na jini, na idanu, hannuwa, ƙafafu da kuma saurare. Dukansu ba sa tasiri. Zuciya ce kaɗai take tasiri, kuma kama kara. Domin zuciyata ta narke wajen ƙaunar Umar Faruk.
Ya isa. Ya ishe ni haka, Anisa.
Ya hankali ɗan saurayi, kar ka ji wa kanka rauni, domin ba za ka samu kuda sanin daga gare ni ba.
Amaryar shekara, amarya ce ke ta shekara, amaryar shekara. Eh, alkawari na ɗaukar miki, soyayya zana nuna miki, zuciyata na bar miki.
Me haka, Hamza? Za ka ji wa kanka ciwo ai.
Ai gara na ji wa kaina ciwon da na bari zuciyata ta samu wani rauni.
Gaskiya na tsorata da wannan al'amarin, Hamza. Ya kamata ka yi wa kanka faɗa.
Na maka uzuri, Abdul.
Ba haka ake so ba.
Kowa da irin nashi, ka bar ni da nawa salon, ba ni da ikon canzawa.
Ina so mu kawo ƙarshen wannan al'amarin saboda yana damuna.
Ta yaya?
Ka bani lokaci, zan yi wani abu a kai.
Amaryar shekara.
Na yau da na sani, san rai ya saba na ji kuma ban gani. An doka min gini, bakin ciki a zuciyata yayi sansani. Mijina da nake gani ba shi da lokaci na kuma baya tani.
Wane ne kai?
Ko za ka manta da sunanka, bai kamata ka manta da sunana ba, Umar.
Buɗe kunnuwanki, zance na kiyo riƙewa.
Bai dace ka ci gaba da rayuwa. Ba a halarci so don zaman lafiya kaɗai ba, ya zama wajibi ka shirya ƙalubalensa.
Na fi rai da tsammani, don haka zan ci gaba da zama a nan gurin har zuwa lokacin da wa'adi zai riske ni.
Ba zai yi wa Umar.
Zai yi, Jibrin.
Ba za mu bari rayuwarka ta gayyara a haka ba.
Menene amfani na?
Mutane da yawa suna buƙatar rayuwarka. Abokananka, matarka, 'yan uwanka da abokananka.
Ba za mu bari akan macen nan talƙwaya ɗaya ta tagayyar rayuwarka ba.
Ita ɗin ita ce rayuwata, ita ce duniyata, sannan ita ce fitilata, sannan kuma ita ce farin cikina. Ta canza rayuwata, ta canza komai nawa. Da haka ba zan iya ba, dole sai da ita.
Ya isa haka Umar, na riga na sani, ba sai ka maimaita mun ba. Ka tashi mu tafi gida mu ci gaba da addu'a. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi.
Ba zan koma gida ba.
Me yasa?
Ina nufin anan zan ci gaba da rayuwa.
Me hakan yake nufi?
Abin da kaddara ta zaɓar.
Ba za ka ci gaba da rayuwa haka ba.
Kaina na sani, kuma ni na san me nake ji.
Umar, ba a kanka aka so maso ba, ba kuma a kanka aka fara bautawa soyayya ba. Don haka tashi mu tafi gida.
Amaryar shekara.
Na haƙura da rayuwa, na haƙura da duk wani farin ciki na.
Amarya.
Zauna amaryar shekara, ki ibada amaryar shekara. Bauta amaryar shekara, amaryar shekara.
Amaryar shekara.
Na yau da na sani, san rai ya saba na ji kuma ban gani. An doka min gini, bakin ciki a zuciyata yayi sansani. Mijina da nake gani ba shi da lokaci na kuma baya tani. Amaryar shekara ta hau tudu ni kuma ta sani a gangara. Amaryar shekara ban yi zaton hakan ba da tuni na ankara. Amaryar shekara ta sa zuciya ta kullum tunzira.
Amaryar shekara.
Assalamu alaikum.
Amaryar shekara. Amaryar shekara.
Alaikum salam.
Amarya ce ke ta shekara. Amaryar shekara.
Tabbas na yi tsammanin samun haka daga gare ki.
Dole na kasance cikin wannan yanayi. Ko don na sauke nauyin da nake ji a cikin kirjina, ya zama dole na zubar da hawaye.
Mijina da nake gani ba shi da lokaci na kuma baya tani. Amaryar shekara ni kuma ta sani a gangara.
Na rasa mijina, na rasa gidana, na rasa farin ciki na.
Ban yi zaton hakan ba tuni na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amaryar shekara ta sa
Ba ki rasa komai ba, Amira.
Ya za ka ce ban rasa komai ba, Jibril? Tabbas na rasa komai. Umar ya tsane ni. Umar yana yi kamar bai taɓa gani na ba. Ba taɓa tunanin a dalilin son zuciyata ba. Gashi na amaryar shekara ta ƙwace zuciyar Umar ta tafi da ita ga baki ɗaya. Ba taɓa tunanin abin da na aikata zai dame ni a wannan lokacin ba. Kaina ya riga da ya kulle. Ka bani shawara, Jibril, domin bani da wata mafita.
Tabbas na ga nadama da tashin hankali a tare da ki, kamar yadda na gani a fuskar Umar. Babu yadda ban yi da shi akan ya taso mu tafi gida ba, amma abin ya ci tara. Umar ya yi nisan da baya jin kira sai da addu'a kawai.
Dama akwai wata rana da za ta zo Umar ya juya min baya.
Umar bai juya miki baya ba. Yana cikin wani mawuyacin hali, sai da addu'a ita kadai ce mafita a kansa. Ina mai umartar ki da mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya dawo da Umar cikin hayyacinsa.
Me yasa na aikata haka? Me yasa?
Kaddar ki ce haka. Ko babu makawa sai kin aikata hakan. Tabbas laifinki mai girma ne. Shi kuma laifinsa bayyananne ne. Kun aikata kuskure. Amma ita kira ana roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya yafi. Har Allah Ubangiji ya dawo da shi cikin rayuwa, ku ci gaba da rayuwa.
Ya hayya ka yi Ubangiji da ka yafe ba. Ka yafe ba kurakurai na.
Abdul, lafiya ka buƙaci gani na?
Lafiya ce ta kawo ka, Anisa. Magana ce da ni mai muhimmanci.
Ina fata dai bata shafi Hamza ba.
Ai sanin kanki ne, tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
In dai wannan babin ne, ina ganin mun wuce shi. Kenan bana buƙatar a ƙara maimaita abu ɗaya.
Ba maimaici bane ai. Duk abin da kika ga an dage a kansa, an saka naci, to ƙarshe fa yana zama alkhairi ne.
Banda wannan, Umar alkhairi ne a gurina. Dan Allah ka isarwa da Hamza saƙon nan. Bana so na yi mishi abin da zai kira shi da wulaƙanci.
Ba za ki iya ba.
Zan iya.
To ko za ki jarraba?
Tabbas zan jarraba idan har tura ta kai bango.
Lalle zan yi abin da har tura za ta kai bango in ga abin da zai faru a gaba.
Barewar soyayyarka shine kawai abin da zai faru.
Wai kana ganin cewa Anisa ba za ta zama rabona ba?
Ban ga alamar hakan ba.
Me ya saka?
Hange ne kawai, amma fa babu tabbaci. Sannan abu na ƙarshe, lallaɓawa ne da tausasawa ya dace da tsakanin soyayyarka da Anisa. Saboda irin zuciyarsu tana da gautsi, kuma ga kafiya, sannan ga naci.
Na daɗe ina asalar kalmomi furici masu daɗi duk a kanta, amma har yanzu ta kasa lura. Wai da mai Umar ya fi Hamza ne?
Abu ɗaya.
Menene shi?
Uniform.
To in dai uniform ne, in na ga dama a gobe zan iya sa guda 1000 a jikina.
Hamza kenan. Yi a hankali, babu abin da so baya haifarwa. Kai dai ka bi a sannu. Insha Allah wata rana za ka yi linƙaya a cikin inuwar soyayyarka.
Talatu, daɗi na da gobe saurin zuwa. Dama Hausawa sun ce idan ba ka yi sharar masallaci ba za ka yi ta gidan giya. Ba ma kasuwa ba, saboda kasuwa ma gurin neman halak ne.
Me ne ka zo ka sani a gaba kake ta min dariya sai ka ce wata mahaukaciya?
Yau me maraba ki da mahaukaciya? Ba ki da maraba da ita, kuma ba ki da wani suna da ya wuce a kira ki da wannan suna. A yau ne ba ni da baƙin ciki, saboda abin da nake guji miki ya faru, gashi ya ma riga ya faru.
Ta Allah ba taka ba. Ai kai dama baka so ka gan mu a cikin farin ciki kullum. Insha Allahu babu abin da zai same mu ni da 'yata.
Yau me ya saura? Ai mai faruwa ta riga ya ta faru. Yanzu ina 'yar taki. Baki san inda take ba, ba kuma ki san ina ta je ba. Kuma saboda butulci kina nan kina jiran wai ta dawo ta same ki. Hai.
Naji kuma na yarda. Sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha, burinka ya cika.
Kuma bari ki ji, duk wanda fa ya hau motar kwaɗayi to fa ba inda za a sauke shi illa tashar nadama da na sani da wulakanci da takaici. In ji na gaya miki. To wa ya sani ma ko an jefar da gawarta a daji, wataƙila ma namun daji su yi kalaci da gawarta.
Tur da irin wannan furuci naka, na rasa wace irin ƙiyayya ce a tsakanina da kai. Ba ka da magana sai dai ka aibata mu ni da 'yata.
To ai ni dama ba na so na ganku a cikin farin ciki.
Idan Allah ya ba mu sai ka ƙwace mana.
Talatu, kin ga yanzu kin zama fanko, babu kuɗi kuma babu Nadiya. Don haka sai ki zauna ki ci takaici.
Duk abin da ya same mu, wallahi kai ne. Allah ya fi ka, kuma Allah ya isa tsakanina da kai. Kuma duk abin da ya same mu ni da 'yata, wallahi tallahi kai ne.
Kai kuma irin taka kalar wahalar kenan ko? Haka kurin ba gaira ba dalili. Ka je ƙaramar yarinya ta sa ka mai da kanka mahaukaci. Irin ku ne fa kuke baiwa so haushi, shi kuma ya azabtar da ku ya wahalar da ku saboda ba ku martaba shi ba. Dubi, a haka ake yin so ɗin? A hawaye ma kake yi? Dab. Lalle na tabbata nan gaba ma sai an tsige ka daga cikin sojojin Najeriya, saboda na fahimci cewar kai rago ne, lusari ne kai. Babban kwabo.
Wa dama ina son na yi magana da ke, Anisa.
Ina jin ki.
Ina son mu haɗa kai domin ceto rayuwar mijina Umar.
Wane mijin naki?
Mijina ɗaya ɗaya da kika sani, Umar Faruk, wanda kike so fiye da ranki.
Yau kuma da wannan yaudarar kika zo mun?
Ki fahimce ni, ban zo da yaudara ba, face salama da kuma aminci.
Ta yaya zan yarda da ke?
Ina son mijina fiye da rayuwata, kuma akan shi zan iya yin koma menene. Shi yasa nake son mu haɗa kai domin mu ceto rayuwarsa. Idan muka zuba ma Umar ido, rayuwarsa za ta lalace. Idan kuma hakan ta faru, ba iya asarar Amira ba ce, har da ke Anisa. Sannan dukkanmu za mu shiga jerin mutanen da za su ƙare a cikin mummunan yanayi da kuma duhun zuciya.
Kin san mu mata shi umai ne, shedan ma shi yasa yake tsoron mu. Ban san menene a ƙasan zuciyarki ba. Don haka ba zan iya yarda da ke ba.
Ba zan ga laifinki ba, saboda a karo na farko na nemi haɗin kai da ke domin cimma burinki. Ina son ki sani Anisa, Amira mace ce mai magana ɗaya. Bani da kuma wata ɓoyayyar fuska face wannan da kika sani. A haka zan ci gaba kuma da kasancewa.
Zan iya yarda da ke, amma kuma idan har aka samu saɓanin hakan, duk abin da ya biyo baya, kar ki kuka da kowa, ki kuka da kanki.
Na amince.
Faɗa min menene buƙatar ki?
Ina son ki yi amfani da iliminki da hazaƙarki da ƙwarewarki da Allah ya baki akan soyayya domin ki dawo da Umar farin cikinsa da walwalarsa da ya rasa a kwanakin nan. Idan kika yi haka, zai yarda mu raba Umar biyu. Ki ɗauki ɗaya, na ɗauki ɗaya.
Ban fahimce ki ba.
Anisa kenan. Ina nufin zan yarda Umar ya aure ki.
Sabuwar duniya. Na amince.
A kansa so waɗansu sun bar ta duniya, wasu suna raye, waɗansu kuma ba su je ba su magani. A kansa sun maye, waɗansu kuma gashi ya sa su kwarjini gare su ba waye. Farin ciki nake a yau ne da samuwar ki ban ɓoye ba.
Anya wannan ba Nadiya ba? Kai, ita ce. A'a, ba ita bace. Amma hatta kamshin turaren su iri ɗaya ne.
Umarni na mahaifiyata shi na bini, dole biyayya za na yi ma ka sani. Kar da ka so ni ka sa a ranka nisan ka san.
Aminu? Aminu! Aminu, ka juyo na kalle ka, na tabbata kai ne.
Wace ce ke?
Ni ce Nadiya, wadda ba za ka taɓa manta da sunanta ba, balantana kuma kamanninka. Ni ce mafarkinka, ni ce amsar addu'arka, ni ce buri da muradinka. Kai kaɗai nake nema, Aminu, dan na tabbatar ma da Umma cewa kana nan a raye baka mutu ba. Me yasa kake gudun Nadiya, Aminu? Me yasa?
Ke? Na ga miki fita daga sabgata. Wace irin maiya ce? Maiya ce.
Mayyarka ce. Don haka kai haƙuri ka karɓe ni, ni ce daidai da kai kuma ni ce ƙadararka.
Ta yaya? Kin taɓa ganin inda aka yi haƙuri da abin da ba a saba da shi ba? Ban san ki ba. Ta yaya kike tunanin zan yi haƙuri da ke?
Ba zai yiwu ba. Kamanni ɗaya, murya ɗaya, tafiya ɗaya, komai iri ɗaya. Ba a taɓa yin haka ba, kuma ba za a fara a kanka ba.
Na fuskanci ba hayyacin kike ba. To ina so in ƙara miki gargaɗi da babban murya. Idan har kina so ki ƙarasa rayuwarki cikin salama, to ki daina gigin haɗa ni da wani.
Zan ci gaba da haɗa ka da shi, domin ko baka da maraba da shi. A jikina nake jin cewa kai ne shi. Sabida haka ba zan daina bibiyar ka ba har sai ka fito min da ainihin Aminu na.
Ke ya ishe ki.
Ba zai yiwu ina kallo a min tsakiyar da ba ruwa ba. Ba zan yadda na rasa Aminu, sannan kai ma na yadda na rasa ka ba. Wallahi ko ba kai ba ne Aminu, dole ne ka amsa ka yadda cewa kai ne Aminu dan ka dawo mu ci gaba da rayuwa tare.
Ba zai yiwu ba. Na dawo gare ki. Ba zan sake sake na rasa ki a rayuwata ba. Dole in dawo da ke gidana da cikin rayuwata.
Ba zai yiwu ba. Sharaɗin aure na da kai na shekara ɗaya ne kawai.
Babu sharaɗi a tsakanina da ke. Zamana da ke na dindindin ne. Zan dawo da ke gidana. Don haka ki shirya. Sai da duk abin da zai faru ya faru.
Za ka iya auren gawar Nadiya, amma ka sani Nadiya ba za ta sake dawowa gare ka da rayuwarka ba.
Dakata Nadiya, dakata. Ni ne Aminu. Ni ne amininki, wanda soyayya da ƙauna bai sa kin manta da ni ba. Na dawo gare ki Nadiya, kuma zan tabbatar miki da cewa duk duniyar nan babu wanda ya kai ni sanki.
Laifin daɗi ƙarewa.
Dan Allah ka amsa mun, ka ce kai ne Aminu na. Wallahi kai.
Ke! Ya isa. Ban san ki ba. Ban taɓa ganin ki ba. Me yasa ki sana cikin masifa da bala'i a cikin ganin lokaci ne? Yaya haka?
Sunana UI Editor. Ni ne mai haɗa muku Amaryar Shekara. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen season 1 na Amaryar Shekara. Za mu tafi hutu na wata ɗaya domin inganta muku shirin Amaryar Shekara.
Dakata Nadiya, dakata. Ni ne Aminu. Ni ne amininki, wanda soyayya da ƙauna bai sa kin manta da ni ba.
Aminu ya dawo, ya ce kuma bai mutu ba.
Da za ki bani dama, da na zama jinin jikinki, ta yadda zan dinga yawo a duk jijiyoyin jikinki kuma na mutu a zuciyarki.
Ina so ka sadaukar min da Aisha Labiba domin cikawa mahaifiyar mu alƙawarin da ka ɗaukan mata.
Ka yi min laifin da ba zan taɓa yafe maka ba idan har baka je ka nemi yafiyar Aisha Labiba ba.
Dan Allah, ka yi haƙuri, ka sake dawo mutuncin aure na.
Ki haƙuri da rayuwa Aisha. Ki haƙuri da ƙaddara. Ki jure duk wani abin da zai zo bayan bana rayuwa.
Hassan, ina son ki fiye da yadda yake ganin alamu a kan fuska.
Abubuwa guda uku bai isa imanta da su a cikin rayuwarsa. Uwa ba a canza ta a rayuwa, uba ba a canza shi a rayuwa, ɗan uwa ba a canza shi a rayuwa.
Wai me yasa ba za ka ɗauki ƙaddarar rashina ba?
Wannan auren, auren je kana yi. Ma'ana miji a suna, kai kuma miji a aikace.
Aisha Labiba.
Ba mu da dangantaka da mata ta kusa ko ta nesa.
La ilaha illallah.
Mutuwa ta zama wajibi a gare ka kuwa, saboda baka da kokoban da zai fanshi ranka.
Matukar kana son zaman lafiya tsakaninka da ni, kawai ka saki matarka Lauran aura.
Saboda Laure sai dai ka kashe ni, amma ba zan taɓa rubuwa da ita ba.
Kuma yasa mutane ba su da tunani ne? Ok, idan na taimake ka ni kuma in koma bakin titi ina a taimaka min annabi wai.
To ai ko me muke jira mu cin musu a hanya, don wallahi jinin ta ni ba zai taya a banza ba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Muke gabatar muku da gawurtaccen fim ɗin Aisha Labiba.
Ka koyi gina rami da kanka, ba sai wani ya gina maka da
Wacce ba ta so na ɗin ita nake so, ke kuma da kike so na ba na so.
Kai, ka san me kake faɗa kuwa? Tsintacciyar magen kake magana zaka aura?
Wanda ke gani ita ce ni, sannan kuma ta fi min kowa a ciki har da ubanka.
Ai tun da hannawa farin cikin ya lalace, to kowa ma sai nashi ya lalace.
Hausawa sukan ce wuya mabuɗin wahala, sannan inda tararrabi yake nan ɗarɗar ke samun matsuguni. Ta yi wulaƙantacciyar rayuwa game da wahala tare da faɗawa kaka na kayi, amma daga ƙarshe ta cimma muradi na ta ganin mijinta ya yi kuɗi. Kamfanin Harara Production ke gabatar muku da wannan shiri na Aisha Labiba.
Duk cikin ku duk wanda ya ƙara muzanta ta ko idan ba sai na fasa mar kai da bindigan nan ba shege nake.
Ki nemi koma a gurina, na miki alƙawari zan aikata miki, amma ban da maganan cewa a rabu da ke, domin ba zan iya ba.
Ni dai na yi maka tsakani da Allah. Ga ka ga ni ga duniya ga Allah.
Hala wani lokaci kishi mata ya tashi sai hankali.
Labari gami da tsarawa Sada Musa Yariba, ɗaukar nauyin shirin Sadan Ɗan Sani, shiryawa daga zabakulin marubuci wato Abba Harara, ba da umarnin shirin daga matashi kuma fasihin darakto Nura Mai Shababu. Jaruman shirin Salisu S Fulani, Tijjani Asase, Nasir Nama, Misbahu Amfara, Awal Isa Wais, Alasan Gwalli, Hajiya Aisha, tare da gabatar muku da sabuwar jaruma Shafa'atu Muhammad. Ku dinga samun wannan shiri duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku dai kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abocin kallon wannan ƙayataccen shiri na Aisha Labiba.
Amaryar shekara, daure karki da ni, daure karki da ni.
San ka ba.